Musamman akwai wasu ilmummuka malam da suka faru a ɗan wannan tsakankanin da muke ciki.
Na'am.
Su kansu dole malamai nan gaba sai sun tsaya su riƙa auna maganganunsu kafin su furta su.
Na'am.
Saboda yadda duniya ke tafiya da wayewa da kuma ilimi, iri yadda mutum da zai saka kai ya saki bai saki magana haka nan kawai ba tare da aunawa ba.
Na'am.
Ina gani saboda akwai ƙalubalen da zai biyo wa mutum baya wanda kilan ba zai kare kanshi a nan gaba. Ina ganin gaskiya a yanayin da ya zo yanzu lalle ta tabbas kamar malamai akwai wani ma'auni da za su samu. To amma mun zai ci kamar mun fauna saurin kamar za mu sauka a maudu'i ma akwai abin da ya jawo maka.
Ai wannan ma maudu'in ne, yana daga cikin abin da na so mu magana akan shi din na rahmaniyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wato bai wa ƙwaƙwalwa yancin tunani.
Eh. Na. Mm.
Kafin zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallama ana hana ƙwaƙwalwa yancin tunani. Shi ko addinin musulunci da sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ya zo ya bai wa sahabbai yancin su yi tunani.
Mm. Mm. Mhm.
Bayan barin su, wato gyara musu fitrarsu, taskiya ɗinta.
Mm.
To Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bai wa musulmi yancin tunani, shine malamai suke mantawa.
Mhm.
Wato addini da karatun addini ya zo mana a lokacin da ba mu da yancin tunaninta, tunani yake sa mana. Kawai za mu tashi abin da muka ga ana yi shi za mu dinga yi kawai, babu tunani. Haka addini da tunani da karatun addini ya zo mana. To daga baya karatun addini na faɗi, ana fita ana mukhalada, muzahama da malaman duniya, sai ya zama na cewa ana gane cewa ashe addinin musulunci ya ba da 'yancin tunani, ƙwaƙwalwa tana aiki, zuciya a buɗe take.
Mhm.
To su kuma malamai sai suka manta da wannan, saka sai su ta buɗe baki suna magana a lokacin da mai zaune a kansu, mai zaune a gabansu, shi tunanin shi ya kai ga warware abin da suke faɗi, su kuma a lokacin ba su sani ba.
Mhm.
Misali, na je wani zaure, misali zan yi karatun zaure a Zaria.
Mhm. Mhm. Mm.
Na shiga zauren, ba ni ina cikin ɗaliban karatun ba ne, amma nakan je in ji karatu a wurin malamin. Sai yana magana akan muktasar babin da ke magana kan ko kuma magana akan sallah kan garaf. Idan mutum ya yi sallah a wurin da yake abin zai iya faɗi, misali ka yi sallah akan abin da kake ganin zai faɗi, in ya faɗi kai kuma za ka faɗi, in ka faɗi shikenan ba sallah.
Mhm. Mm.
Yana magana akan wannan. Sai wani ɗalibi sai ce, malam kenan wanda ya sallah akan dakali ba sallah? Sai malamin ya ce eh ba sallah, sallah akan dakali.
Mm.
An fahimci magana na?
Mm, muna yi.
Kaga ya man, ko kuma in ce bai tuna cewa za a yi tunani menene dakali, yaya dakali yake, me ake cewa dakali.
Mm.
Kawai eh wanda ya sallah akan dakali ba sallan. Kila dakalin ƙofar gidan shi yana da kunci ne, ba za a iya ruku'i yadda ya kamata ba, ko in an zo ruku'i kila za a dunguri abu a faɗi.
Mm. Mhm.
Saboda haka sai yake ganin in an sallah akan dakali ba sallah, sai ya faɗi. Nan take mutanen da ke wurin za su yi tunani, dai ina cikin mutanen da suka yi tunanin a wannan maganar dai ta malam ce.
Subhanallah.
Saboda yin sallah akan dakali ba dole ne ya zama a babin garar ba.
Eh. Mm.
Dakali suna ya tara.
Gaskiya.
Ni ma a lokacin na san akan dakali nake yin sallah a daidai lokacin da yake karatu. Shi yasa ma kila ƙwaƙwalwa na ta saurin kawo min abu.
Mm.
Dan akan dakali inda muke zama muke yin sallah kan dakali ne. Ba dakali ma muke kiran shi. A nan muke yin sallah.
Mm.
An san dakali ai.
Ah, mun san dakali a gefen gida, amma dai su yana iya bayani saboda ma kada in ce an sani.
Eh, na abin da ake a jikin gida haka dan ƙarawa katanga ƙarfi.
Yawwa. Ƙarfi.
Ya zama mutane kuma za ga suna zama. Kila in bako ya zo kafin mai gida ya fito za a yanzu ba a yi.
Suna zama. Za a ai ba an daina gini.
Ginin zamani ba a yi mana. In ka je gidan zamani za ga ba dakali.
Babu dakali.
Yana da advantages a gine-ginen da.
Ina a
Yana zama wajen zama a tattauna fira, ƙofar gidanka ba kai nisa ba.
eh. Eh.
Idan bako ya zo kafin mai gida ya fito yana da wurin da zai zauna ya nutsu kafin mai gidan ya fito, to kuma yana taimakon katanga.
Zai zauna. Kamar reception dai ne na zamani yanzu kenan ko?
Masha Allah, masha Allah.
Eh to.
Eh, amma ba kowane gidan da yake da, ko da ke akwai waiting room ko?
Eh, waiting room, to shi ne ko waiting room ko reception, to shi ne kwatankwacin dakalin da ake da shi na asali kenan, inda bako zai dan jira kafin mai gida ya fito.
To na ba da misali ne wato mafi kunci.
Na'am.
Amma abin da malamai suke yi a yau na sakin baki su yi magana ba tare da sun tuna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bai wa mai sauraron su yancin tunani ba, yana yin yawa.
Mm. Kwanan nan malam na tafi Abuja, sai na yi nasiha saboda na ɗauko nan kada ya faɗi, sai na ɗauko nasiha dai akan ɗaya daga cikin hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
To.
Sai wani babban mutum fa a ƙasa sai irin haka ya faɗa. Sai ce yanzu fa lokaci ya zo da su masu sauraron nasiha suke da 'yanci na magana ko tambaya ko tattaunawa tsakaninsu da malami in suka ga abu su gane ba.
Wannan gaskiya ne, addinin musulunci bai zo da tamawuti ba. Akwai tawadu a addini amma babu tamawutu. Wato ka mutu gaban wani ka zauna kamar gawa, irin ba za ka zauna kai tunani ba. Kawai a ce duk abin da aka ce kai kawai shi za ka yi. Addinin musulunci bai zo da shi ba. Sai na Rasulullah sallama shine wato ra'idi asasi da tarihi ke taskacowa wanda ya baiwa, duk da an ce sahabban shi suna zama a gaban shi kamar tsuntsu in ya hau kansu zai zauna bai tashi ba. Wato tsuntsu zai iya zama ya hau kansu ya tsaya. Ba tawadu da iyakan tawadu ba kenan.
Tawadu kenan.
To amma zuciyarsu buɗe take. Shi yasa suna tambayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da yadda suke ganin kiman shi da darajar shi, da yadda suke fifita kasancewa tare da shi dangane da komai a duniyarsu, da yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ladabtar da su ba sa ɗaga murya a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wala tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dikum ala ba'din an tahbada a'malukum wa antum la tash'urun. Da yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya tarbiyantar da su fifita annabi a kansu, ko annabi aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajihim ummahatuhum. Duk da haka zaka same su suna cewa ya rasulullahi, wannan man sako ne daga Allah ko dai wata fahimta ne? Ko? Ya rasulullahi, gashi yana ba su shawara suna tattaunawa, yana kan ya ce antum a'lamu bi duniyakum, kai kun fi ni ma sanin duniyan nan. Kaga suna da yanci ne. Da annabi ya ƙwace musu wannan mandate din sallallahu alaihi wa sallama, da ba za su iya yin tunani ba.
Ba za su iya.
Duk wanda ba aka ƙwace mai mandate din kaje zaka ga bai iya. Akwai mutanen da suke wanda Allah ya kira su ad-dallu, dallu, ƙwace musu mandate din ake yi. An gane ko? An ƙwace musu mandate sai ya zama da cewa ba sa tunani, sai suka zama batattu, ghayrul maghdubi alaihim waladdallin din, ba sa tunani. Littafin da ke hannunsu yau ɗin nan in shi za su ɗauka, to ba wannan addinin da suke yi ba shi za su yi ba, wani aikin za su yi daban, domin a cikin littafin akwai abubuwan da in sun sa tunani a ciki za su ga a'a, aikin da muke ya sha bamban da abin da ke cikin littafin da muke cewa littafin mu ne. To musulunci bai ƙwace wa ɗan adam wannan ba. So yana daga cikin abin da muke ambatawa. Rahamar manzon Allah ne wannan sallallahu alaihi wasallam, ya baka freedom of thinking, baka freedom of addini. Addini la ikraha fi din. Faɗin kalmar la ikraha fi din zai fito da mutum daga cikin wani kunci. An gane? Zai fito. Yanzu mutanen da suka zo kafin Annabi sallallahu alaihi wasallam na karin Quraysh dole suke kafirci. Kar ma ka kuskura ka tuna wani abu ba wannan bautan gumakan ba. In ka tuna wani abu ba yadda suke ba da al'adar su ba, to kai matacce ne, mushe ne, kashe ka za su yi. Dole in wane ne mai ƙarfi, to kar ka tuna ma ba shi ba ne mai ƙarfi, haka za ka zauna. Wato ba su da yancin tunani. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da la ikraha fid din, ai shikenan yanzu sai an baka dama ka daga kai ka kalla, kai tunani, kai abubuwa da yawa na wani addini zan bi. Kaga samar maka da wannan yancin. Wato mutum baya sanin menene daɗin yanci sai ya shiga ƙangin bauta. Yanzu wanda misali aka kai shi kurkuku aka ɗaure shi, ya fi kowa sanin menene yancin zama gari. Wanda misali masu kama mutanen nan su je su riƙe su da kidnapping suka kama shi, ya fi kowa sanin menene yanci na karayuka yadda kake so.
Na'am.
To samun yanci na komai har da na tunanin, daɗin shi baya misaltuwa. Rahma ce mai girma, sai na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. To saboda kaga shine muke cewa wato shi wannan tunanin shi rahma ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Wallahi kafin zuwan Annabi babu. Shi yasa zaka same su mutashajirun mutaqatilun kawai. Su mutane masu yakan junan su ne, masu kashe kawunan su ne, ta ko da yaushe kawai fada.